Amin. Amin. Mai bacci ko ta da shi, mai tafiya kuce mai da jika don Allah kyauta ba. Mai dadiro rashi ya yi ma'oba, ko rashin kuɗi ko na sallah. Kai an mala ya.
Hello?
Rufin asirin mai noma, kada a yi walƙiya. Ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi.
Hello?
Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai tsayinka.
Hello? Na gaji da jin
Kina da babban baƙo a gidan nan, kuma idan na kasance da ke, kina cikin tashin hankali.
Wai ya kika je kika daɗe ne, me ke faruwa?
Sanin kanki ne kin san cewa ba ma san delay. Kuma kin san delay is very dangerous in this game. Kin san da haka ko? Ya kuka yi da likitan?
Aisha kenan. Kin san cewa bana samun favorite admission ɗina ko? Kada ki damu. Mun yi da likita ciwon zai zo nan gurin. Yanzu abin da za a yi, ki koma ɓangaren ki, kin ji?
Okay.
Aisha, please.
No, bari da ki kwanta da ki je kawai. Kin gane? Je kawai. Dr. Shamsu? Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ina kika san ni kuma har kika san sunana, ƴar uwa?
A'a, ni ban san ka ba. Kuma
Wace ce ke? Me nake hana?
barkanka da dawowa hutun takaitacciyar lokaci. Akwai fa aiki a gabanka.
Ke ce?
Ni ce na.
Me kuke so ku yi da ni?
Ai muna filin sukuwa ne. Ga dokin mu can a gefe jira yake a fara wasan.
Dan Allah dan Annabi ku ji. Kyawawan mata masu ƙananan shekaru. Amma kun zo kuna so ku ɓata rayuwarku a banza. Wai ina tunaninku ya shiga ne? Eh? Ina tunaninku ya shiga ne? Kuna irin wannan shashancin. Kuna ji? Me wani abu da kuke so? Don Allah, ku sake ni. Koma wurin iyalina. Ko kuma na muku alƙawari wallahi ba zan sanar da 'yan sanda ba. Sai ku koma. Mai karatu a cikin ku ta koma ta yi karatunta. Mai sana'a ta yi sana'arta. Ni kuma je zauna da iyalina. Don Allah wallahi ba zan gaya ma 'yan sanda ba wanda zai san wannan abin da kuka yi. In kun sake ni.
Aikin banza aikin. Roƙo gidan gudu. Ka ji da shi. Wa mai san kana yi a nan gurin? Ji da shi.
To wai ni uban me nake a nan?
Okay, so kake ka sani? Kana so ka sani ne?
Kwarai da gaske.
Nan da mintuna kaɗan, ɗaya daga cikinmu za a je gidanka za a ɗauki ɗanka Sultan. Sannan kuma matarka Za a kidnapping ɗinta, za a ajiye ta hostage.
Ka understanding?
Sultan, where are you? Ka fara ko? Sultan! Sultan! Ah, dakata dan Allah malam. Dan Allah ka taimake ni. Kaga Sultan ɗina ya za a gudu min da shi, dan Allah ka taimake ni malam, dan Allah.
Na sani ai ɗanki ne, tunda ni na sa a gudu da shi.
A'a dan Allah. Haka mun haka. Wallahi ɗana kenan, shi kaɗai nake da shi Sultan, ban da wani. Dan Allah ka taimake ni ka tafa min da shi dan Allah.
Zan iya taimakon ki idan na ga dama, amma yanzu za ki iya zama a nan wajen.
Gaskiya ba zan iya zama ba wallahi sai na ga ɗana.
Za ki nuna min kina da taurin kai kenan. Za ki nuna min kina da taurin kai, tunda kina da taurin kai, ni sai na zaunar da ki. Saboda allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyahum inda rabbihim yurzaqun. Sai me? Sai me idan kin kashe ni? Amma in kin tashi harbi na, wannan bindigar akwai bullet guda 12 a kai. Ki ta harbi na ba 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 sai na mutu. Amma kar ki manta, Sultan, waye zai dawo miki da shi? Oho. Mijinki doctor, waye zai dawo miki da shi? Oho.
Kai haƙuri. Dan Allah, dan Allah ka taimaka min.
Dakata! Dakata na ce, ki daina haɗa ni da Allah, tunda ke ba ki san darajarsa ba. Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Suratul Safi, sura ta 61, aya ta 2. Ai ba ku san girman Allah ba, ba ku san girman shi ba. Inda kun san girman Allah, ai da ba za ki ban mijinki yana aikata abin da yake aikata ba. Ina so ki sani, satar mutum muka zo, ba wai satar kuɗi ba. This is kidnapping, not robbery. I hope you get me right.
Mijina mutumin kirki ne, kuma likita ne mai taimakon al'umma. Don Allah malami muka yi maka da kake zo ka ga ƙarshen mu. Wani irin zalunci ne wannan?
Fala tazakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Suratul Najmi, sura ta 53, aya ta 32. Za ki iya buɗe littafinki na Alkur'ani mai girma ki duba. Ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsu. Kin faɗi abin da kika sani akan mijinki, amma ni ba wannan ba ne a gabana. Abin da yake gabana shi na zo na gudanar. Daga na gama zan shulla shu abina, ba ruwana da ku, ba ruwana da ku, ba ruwanku da ni.
Hello, Anti Rabi.
Na kawo shi.
To alhamdulillah. Ya Sultan ɗin fa?
Lafiya ƙalau. Kai, kai, kai. Numfashin shi yana ɗan tsayawa, kai?
Numfashinsa yana ɗan tsayawa.
Numfashin shi yana tsayawa.
Babu damuwa, Anti Rabi. Ki ainihin ci gaba da gashi.
Sultan! Kai, ni ba lafiya ƙalau fa na ɗauko yaron nan. Sultan! Lafiya fa na kawo yaron nan.
Numfashin shi sama-sama. Wai me kuke nufi da ni ne? So ku kashe mun ɗan nawa? Yana fa da asma kuma chronic asma.
Dakata! Kar ki yadda ki ce za ki mun ihu. Idan kuma kika ƙi, zan cika fuskarki da mari.
Dan Allah ka taimake ni. Wallahi ɗana kenan. Kuma yana da chronic asthma. Wallahi zai iya mutuwa anytime. Dan Allah ka taimaka min. Ka taimaka min dan Allah.
Ba na son ki ƙara cewa uffam.
To ai ba ruwana da rashin lafiyarsa, ko emergency ce a kansa ba zan fasa shan shisha na ba.
Lafiya fa na kawo yaron nan. Sultan! Sultan! Sultan!
A mace kika kashi ba rai ya zo.
Kar ka yadda Sultan ina mutu sanadiyarka. Wai kawai irin mutum ne kai, mara imani, mara tausayi. Kwata-kwata ba imani a zuciyarka, baka tausayi ɗan adam ne kai? Ina maka magana ka yi shiru. Wani irin mutum ne kai, mugu, azzalumi, mara tausayi, mara imani.
Yawan shiru. I am the boss here. Ya kamata ki adana hawayenki saboda za su miki amfani a daidai lokacin da Sultan ya mutu. Don na zaɓi Sultan ya mutu. Don haka ki ta kuka, ki yi kuka, ki ta kuka na ce. Mai kuka. Hello. Aisha, doktan ya farfaɗo ne?
Eh, gashi nan yanzu haka ma mun yana.
Ba shi wayar.
Wai waye kai? Me kake so da ni ne? Za ka riƙa tada hankalin iyalina. Me kake so da ni don Allah?
Sha sha sha. Wa ya gaya ma na kira ka mi irin wannan maganar da kai ne? Ba wannan maganar ba ce ta sa nake so in yi magana da kai.
Hello, hello baby. Baby, dan Allah ka taimake ni, sun sace mana Sultan ɗinmu. Dan Allah. Hello baby.
Miliyan 20. Idan har kana son ka ƙara ganin ɗanka da wannan kyakkyawar matar taka.
Miliyan 20? To ni ina na ga miliyan 20? Ina zan je samu miliyan 20 yanzu?
Kada ka manta akwai internet banking. The choice is yours, Dr. Shamsu. Bye bye. Mwah.
Eh, na ce ina zan samu miliyan? Hello? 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 Wannan ai mugunta ne. Wannan ai shine tsantsan tsantsan rashin imani wallahi. Rashin tausayi. Ku ba ku da imani ne bisa
Hey! Fasa ma ƙwaƙwalwa kai zanen gurin.
Dan Allah, kira mishi magana.
No. Zai magana da kai yanzu. Your time.
Saboda yaron nan yana da asma, kuma asma tashi chronic ce.
Asma? Kuma chronic?
Amma ina fata ba kwa shan shisha a wajen ko? Za ki iya yin sauri.
Shikenan, ganin nan zuwa.
Lokutan sun fara irga.
Haba da musu, wannan wani irin abu ne? Yara ka ce yana da asma kuma chronic ne. Kana ta busa mishi hayaki. So kake ka karasa shi?
Saboda yana da asma yanzu zan fasa jin daɗi na kenan? Ina ruwana da shi? A kaina yake ko a kansa nake? Shawara minti 5 nan gaba a fara mali dai zan ci gaba daga inda na tsaya ne, ko da zai mutu ko babu na banda asara ba ruwana.
Wai kai baka da imani ne haka?
Imani? To ai san da kai rabon sama ni bacci nake, ana zuwa ka tsallake na ka tafi. Kin ga ban ma san shi ba.
Ni na lura kai ba mutunci bane da kai, ni ina zuwa.
Kafin ki dawo ma na ƙara sashi.
Wai in tambaye ki, wannan yaron da kike ta kuka a kansa, Sultan, ban ji kina kuka akan doctor haka ba, amma shi ɗaya ne yaron ki ko?
Eh, shi kaɗai nake da shi.
Sai ki haƙuri, dan zai iya mutuwa. Kuma kin san Allah ya faɗa a cikin Alkur'aninsa inda yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan rai sai ya ɗanɗana azaban mutuwa. Kuma akwai hadisi wanda ya fito wanda sahihi ne, wanda yake cewa almautu wahidun as-sababu ha kasira. Wato ita mutuwa guda ɗaya ce, amma sababinta yana da yawa. Don haka sai ki rage yin kuka.
Wayo Allah na, na shiga uku.
Kar ki yadda ki ƙara mun kuka a nan wajen. Idan kuma za ki yi gentle gentle, saboda ba na son hayaniya. Idan Sultan ɗin ya mutu, sai ki ta ihu, ki ta ihu, wannan damuwar ki ne. Eh, ki yi a hankali. Amma ni wallahi na gaji da kuka, ba zan taya ki ba wallahi. Yawa, ba ta magani. Anti Rabi, ware.
Ina so in bi ki.
Eh? To Allah ya sa man jin tarar da shi da rai.
Dan Allah ki taimaka min, ina son ganin ɗana, dan Allah.
Ke!
Wallahi sai na bi ta ko da zan rasa raina.
Ni kike ce ma wallahi sai kin bi ta?
Gaskiya yake nan da wahala. Ban san haka yake ba.
To ai dama nothing good comes easy. Za ki iya warewa, Anti Rabi. Ke mai taurin kai ko?
Abokina. Eh, ka tura musu kuɗin gaba ki ɗaya. Eh, zan zo in same ka. Na gode.
Kun ji ko? An tura min kuɗinku. Ku sake ni, ku sake min iyalina. Ki kira shi, ki gaya mishi cewa an tura kuɗin. Ya sake min iyalina don Allah.
Kai, mana shiru. Ba kake faɗa a cikin mu. Idan yayi niyyar magana da kai, shi da kanshi zai neme ka. Kana ji na?
Maganar banza kenan.
Kai! Ka mana shiru. Idan baka yi wasa ba sai daga na fasa kanka da wannan harsashi.
Wai ya kuke so?
Zauna!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin masifa ce wannan. Wannan irin masifa ce haka na tsinci kaina a ciki. Allah ka taimake ni. Taimake ni ya Allah.
Kina ta kuka. Har bacci ya fara ɗauke ni, amma kin tashe ni. Kin kusa samun sauƙin wannan masifa da kike ciki, domin mijinki yana mana abin da muke so. Waye? 11 dare.
Ban sani ba.
Kina ji na? Ki ji.
Sai da kai a gidanmu. Sun da zuwa.
Doctor baya nan?
Yana asibiti, yana on call.
Amma sai na ga yau kaman bayan da na saba zuwa in same ki ba, na ga yanayin ki ya canja.
Me ka gani? Ba abin da yake damuna, lafiya ta kalau.
Idan kin gaya mai gaskiya.
A'a, dakata, dakata dan Allah kaka taɓa shi. Ni na san cewa na yi kuskure. Wannan tsawon saurayina ne, wanda muka yi karatu ɗaya da shi. Amma don Allah ka rufa min asiri, ba na son kowa ya sani don Allah.
Ba damuwa. Zan dawo. Ku ja mu magana.
Na gode.
Amma fa kin burge ni fa. You play smart. Amma inda a ce za ki ɗau shawarata da wasan Hausa kika shiga, ni na tabbatar za ki kasuwa a film industry. Akwai wasu jarumai da na sani sai in kai. Kuka kike yi?
Sultan. Sultan.
Ka kin dawo? Kin san matsalar shisha in kana sha ka ta zaga dole. Har kin dani? Kin san yaron nan saboda rashin mutunci da ya ga baki nan, ashe munafiki wai sai ya ce wai in bashi ya zuƙa. Wai in bashi ya zuƙa nace kai kalli tsaba ido na.
Kai me yasa ka fiye ƙarya ne? Wannan yaron ƙarami zai ci har ka bashi ya zuƙa? Wallahi kai makaryaci ne. Wallahi yaron nan ba zai ci ka bashi wannan abin wannan zuƙa ba.
To ƙarya ne masa, baki gan shi wanwar a make ba ne? Ja yayi tayi na shiga toilet, wai shine zai wayo ya ajiye ba a haka na ajiye bututun ba. Haka ne na saka shi, amma yanzu an sa mun shi ana.
Domin zuwa me yasa kai baka tsoron Allah ne?
Ina tsoron ki nake ji da mamma tsoron Allah ba.
Ni yanzu matsala ta ma yanda zan bashi magani ni ban san.
Maganin me? Da Allah ki bar shi na halaka shi.
Me yake nufi? Wannan wata irin maganar banza ce kice ki rasa magungunan zaki bashi. Wallahi kar ki bari yaron nan ya mutu. Idan Sultan ya mutu, you are in trouble.
Sultan?
Bari in bashi doctor ku yi magana.
Hello? Yawa kina ji nan? Ki nutsu. Kuma yalan ki bashi guda biyu. Kina ji? Yawa sannan idan numfashin shi yana hawa bai sauka ba sai ki bashi inhaler. Yawa kina ji don Allah kuma ki tabbatar da babu wani hayaki ko wani kura kusa da shi. Ah, wannan ne magana banza ne ina miki magana kina ji na ki wace irin mahaukaciya ce? Eh, ina ga miki ki bashi magani, fari ki bashi ɗaya, yellow ki bashi biyu. Fari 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 ɗaya, oh shit.
Kai? Ni za ka dakan tsawa? Saboda na tambaye ka? To sai me kada ka faɗan ma? Aikin banza.
Aikin wofi. Da musgu busa mishi ka karasa shi da Allah.
To yaron da ma ya ce in bashi ya ja biyu, ballantana kuma ki ce abu zama barin danna mar.
Kaga, kaga, kaga. Dan Allah tsaya. Wallahi.
Hello, hello! Hello! Wannan wace irin gwamnati da kike yarinya kuka ɗan da ita ne?
Kai, ita ba wawuya ba ce, kai ne da wawa.
Kira tan ba ta haƙuri don Allah.
It's too late. Saboda haka ba mu damuwa ko Sultan ya mutu.
Kai ya ma mutu ma Sultan ɗin.
Sultan ɗina ya mutu? Ƙarya ne! Wallahi ƙarya kike yi, wallahi ƙarya ne, ba zai mutu ba wallahi tallahi.
Kaka mana ihu a nan gurin saboda mu ba yaranka ba ne ba, kana ji na?
Ihu, wallahi idan akan ɗana ne. Ihu ya zo ka fara ji, na yi ihun kuma zan ƙara. Ihu, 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 na yi wallahi ihu wallahi tallahi.
Hajiya, ki sauri yunwa.
Hello?
Hello?
Ina jin ka.
Rabi, idan baki ji muryata ba nan da minti 10 ki kashe Sultan.
Wai kawai irin jarumi ne kai. Me yasa kake so ka mutu da haƙƙin wani a kanka? Ina fa da maganin da zan baka wanda idan ka sha zai kiyo ɗin poison da ka sha. Me yasa kake so ka mutu da haƙƙin wani a kanka dan Allah dan Allah? Ba za ka mun magana ba? Sannu da Allah ka yawa.
Hello, Rabi, kar ki kashe shi.
Hello? Yanzu haka ma ya sa kuɗin a account. Komai na tafiya daidai. Mission accomplished.
To na gode.
Wai me ce miki ne?
Ya ce mu koma vest. The mission is over.
To an ce everything is over. Iyalai na fa, matata da ɗana.
Ba sani ba.
It is pleasure doing business with you. Finally, the mission is over. Zan tafi.
Don Allah, ka yi haƙuri kan abin da muka yi maka. Ka taimaka min ka damu da Sultan ɗina.
Ba komai. Na ji. Bye bye. Bye.
Ka taimaka min don Allah.
Shiga shiga cikin toilet.
Banɗaki kuma?
Yes.
Aha, wuce nan mana. Aba. Banɗaki kuma?
Amma na ce ka tashi ka shiga toilet kana jin mutane ya kan. Wuce.
A, yi hankali ba sai an yi harbi.
Na fasa ma ƙwaƙwalwa.
Shit, ya aka yi biki gaya mun cewa criminal ba ne?
Ta yaya zan gaya maka bayan mijina da Sultan yana hannunsu? Ka san cewa ina faɗan wani abu za su kashe min su?
A ranka daɗe, me za ka iya faɗa dangane da satan ɗanka da aka yi, kai kuma aka ɗauke ka aka je aka ajiye ka a hotel? Tattauna da muka yi da wato shi wannan wanda aka yi ɗansa aka je aka ajiye shi kuma aka sace shi. Ba mu dai samu wani muhimmancin ingantaccen magana da gare shi ba. Kasance da wannan gidan TV mai Fata Pictures, mun gode.
Oh my God, this guy has really played me a lot. Shit.
Sultan fa bai dawo ba, ina Sultan ɗina yake?
To wannan wani irin abu ne haka? Me kuma kuke so da me suke mutanen me suke so da ni ne kuma eh? Sun ce suna buƙatar kuɗi. Na ba su kuɗi.
To su dawo mun da Sultan ɗina mana.
Calm down, calm down.
Wani calm down, wani calm down kake gaya mun? Kai jami'in tsaro ne, ka zo ka zauna a nan gurin. Ka sa yaran ka su zazzaga lungu tudu da gangare ko ina ne su je su kamo mutanen nan su fito mun da yaro na mana.
Ba damuwa, yanzu dan tura yara na duk inda suke a faɗin duniyan nan da a kamo su kuma da a kawo su insha Allah.
To abin da ya kamata ke na yi. A ce a dawo mun da yaro na.
Sultan ba zai dawo da rai ba. Kai fatan ma ka ga gawansa.
Me kike nufi?
Ba kowa ba ne sata mana Sultan ba, illa Ahmad Garkuwa. Mutumin da ya zo asibitin ka wata ɗaya da ya wuce akan ciwon zuciyar yarsa.
Asara ba duniya ba ko a kiyoma wurin zaman kana san ya ɓaci.
Allah shi da gyara.
Na ga mai dadiro kana kayan tsumma, mai dadiro kana da bakar dauda, mai dadiro kana hankurin yunwa, mai dadiro kana da kinin bibi, mai dadiro kana da bakin kishi, mai dadiro kana da bakar fitina kuma kana da koshin bakin rai.
Allah sauƙi.
Na ruwan. Yanzu ni ban hana koyon dadiro ba. Fasikai ban hana koyon dadiro ba. Idan ka so ganin fasikarka, ka zo gidan kila kai ka ganta, tafi ka kunya. Kila ki mai wayan kura daji, tana nufin ta hizga ta tsaye. Sannan kuma na so ka daina gunin kilaki, ka san mutum guda bai isarta, inda mutum guda na isarta, gidan mijinta da kan ta zauna.
Wannan ya ɗauko bulala. Kamar yan dadiro.
Ta.
Bulala ban kashi. Amma haka masu aikin kwanci.
Karuwai ban hana koyon dadiro ba, kun tashi za ku yin dadironku, na so kurin zaɓen na kirki, don ku sami a tamfa ta ɗauri, in na biyo ku na san naira. Karuwa in na gaba ta ban komi nata, to dadiron ta hauka ta hishi, don wani dadiro.
To ai duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa mai. Idan tone tone za kai zaka kai labari ne, kai me ba kai ba kuma na rufa ma asiri. A to kana tambaya ta me na yi? Yarinya ce mun haɗa Instagram, waye san a Instagram muka haɗu? Kai ka faɗa mana. Ka je kana cewa yarinya tana da Hennessy, mun haɗu da ita Adama. To ai koma menene dan ƙarfin asiri menene? Da baka faɗa ba na yi fiyat na karɓe Hennessy ta shikenan saki uku zan mata, amma ka tonan asiri. Me amfanin irin wannan abu? Kuma yadda ce ta sa da ni da kai ai na faɗa maka yadda aka yi na sami yarinya na Instagram muka haɗu da ita fa. Na zo na ce mata ni ina mu'amala da irin yan diraman nan, kuma shikenan kai dan na gaya ma sai ka riƙa bi kana gaya mutane kai mun adalci kenan. Wannan ba mutunci ba ne wallahi. To Henes tana da Hennessy yanzu ta karɓa mata fa.
Shek, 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 dan Allah ka taimake ni.
Ko kai ma aiko ka aka yi ne?
Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah.
Sojoji sun kama ni ɗazu, 'yan sanda sun kama ni, 'yan karota sun kama ni, 'yan kadet sun kama ni, 'yan sikawal sun kama ni, yanzu kai ma ka zo kuma kama ni, ɗan daba ma kama ni zai yi.
Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka dan Allah. Ya ta ce ba ta da lafiya tana asibiti. Ana neman naira 500,000. Duk duniya ba ni da wajen wanda zan je ya mun wannan taimako in ba kai ba. Dan Allah dan Annabi ka taimake ni.
To yanzu tsaya shikenan, kai kana so in rufa maka asiri, ni na waye to ni ka bari ne sallama da su, kana ji suna jira fa wai a ba su mukulli su je su rali. Bari in gama. Halo? To maganar tone tone dai yanzu da Allah a bashi, maganar na aure ta Adama dan ya nasinta duk babu ruwanku. Yawwa shine abin da nake so. Okay, ba matsala.
Ka taimake ni.
Zan taimake ka, kwantar da hankalinka. Nawa 500,000 take a wajena? In dai da zan da ba nan ka zo latti ba, da wuri ka ga na je tawa wasa biyu zan yi kurin sai na haɗa maka da 500,000 wallahi.
Kafin kai wasan ta mutu.
Ta mutu dan Allah ka taimake.
Yanzu tana asibiti ne?
Eh.
Ka gane ai, saboda haka abin da nake so da kai yanzu zan baka, je zan ba kuɗi, amma abin da nake so in baka shawara, akwai 'yan sana'o'i na zamanin nan da ake yi. Baka san kasuwar Kurmi ba ne, 'yan tawada, ka je ka dan samu galan irin na 'yan black market na fetur, ka riƙa kada tawada da ruwa, kana kaiwa mata laƙani, kana kaiwa mata laƙani, sai kaga suna baka 2,000 biyu.
Na sani.
In ka haɗa 2,000 ko so 10 a rana, kana da 20,000. Ina laifi? Ni ba na barin kuɗi a gida saboda tun da na canza mota na sai cross store, shikenan suke bibiya ta da sharri. Mu je banki yanzu nan in zuge maka fiyat, ka ji na baka a tawon.
Dadiro ne, ai wani ko a dashen tsiya ne. Karo mai daduron rashi ke ji kunya, na tabbata kina hankurin yunwa, na tabbata kina hankurin tsumma, kuma kina da ƙoshin talauci. Ba mai kiɗa ba ko mai alburda ya zo wurin ki bai an san naira na.
Balle mu masu ɗan Abuji ka rakiya.
Karo mai dadiro da ƙanƙu ke taɓe, na gane duniya ta ba shaki, keke uwarki, keke ubanki, keke gidan miji, ke gidanki, ke shiga duniya ke bulayi, ke zo gidan ki lafe ke bauta, guda yana ta wahala, wanda ba wani ba ta daɗi.
Kuma aikin nan ka duba. Sai dai in ba ku kuɗi, ba ku mun aikin komai. Tuntuna a gama aiki sai dai ko in ba ku kuɗi, ba kuɗi. Wannan interlock ɗin ma yadda ake ba ma mai kyan ba ne.
Haka nan Allah ku san ganin su haƙi haƙi ka.
Karuwa mai daduron bugu ke ji kunya.
Haba, duk abin da
Doctor, doctor, an samu kuɗin. Dan Allah dan Annabi mu je ka taimake ni. A mata aiki za ta mutu yarinyar nan.
yanzu dan Allah saboda rashin lafiyan yar kaɗin nan ne kawai ka zo ka tsorata ni ina cikin wannan aikin har ka ban tsoro.
To shikenan, ka yi haƙuri na gyara.
Kai ka sake mana.
Ka yi haƙuri. Doctor, dan girman Allah ka yi haƙuri. Kar ka bari ran za ta mutu yarinyar nan. Dan Allah ka yi haƙuri.
To ta mutu mana, me ya dame ni? Ta mutu mana. Aikin banza, aikin wofi. Me haka? Kai kaga wannan ginin da nake yi ya fi mun rashin lafiyan yarka so dubu. Tafi ka bani wuri.
Doctor, doctor, doctor. Dan girman Allah ka yi haƙuri. Ka ce ciran yarinyar nan za ta mutu wallahi ita ɗaya ce da ni da duniya. Ita nake gani in ji daɗi doctor, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
To ta mutu mana, ta mutu mana, ya daman ne? Ta mutu mana, ya ta ce? Kai ka tafi ka bani wuri. Ka fita ka bar kai, ka fita ka bar min gidan na fa.
Doctor, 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 dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri doctor, haƙuri nake baka, Allah nake haɗa ka da shi. Ka yi haƙuri. Mu je kuɗin nan sun cika cap 500,000 ɗinka. Zan baka su mu je a aikin nan.
To ka tafi can ka je ka jira ni sai na zo. Wallahi kai ku saka min ka duka, sai saka min ka riga aikin banza.
To doctor, ka yadda dan Allah za ka zo?
Zan zo.
To na gode doctor.
Ka tafi mana kai, in ka ga ba za ka jira ni ba, ka ɗauke ta ka kai ta wani asibitin. Asibiti na ne kaɗai ko asibiti?
To shi kenan doctor, na gode.
Ka tafi can ka je ka jira ni sai na je na gida na yi wanka na ci abinci na sha AC sannan zo. Kin banza kalle shi, talakan banza talakan wofi, akan 500,000 sai da ya sha wahala ya je nemo. Inda irin ku ne na saka a gaba da wannan katafaren ginin da nake yi, inda irin ku ne suke zuwa asibiti na zan gina ne? To ku ci gaba da aiki. Maza maza ku gama, satin da nake so in dawo gidan nan. Yawa kai ina wata mai kuran faɗin nan ne kai.
Ya kake ganin mutumin da kai sanadiyar mutuwar ƴarsa, shi kuma ya bar naka ɗan a raye? Bacin lokacin da yake neman taimako a gurinka kana da halin da zaka taimaka masa amma ka ƙi.
Gaskiya ne, gaskiya kika faɗa.
Wato duk abubuwan da suka faru na duba, na gani, na tabbatar da cewa laifina ne. Ban kuma san hakan ba sai yanzu na shiga aka yi min bayani. Ni ne na jawo kaina duk abin nan da ya faru. Saboda hakika a matsayina na likita, aikinmu shine idan mara lafiya ya zo mu lura da shi, mu yi duk ƙoƙarin da za mu ga cewa mun ceto rayuwarsa. To amma saboda irin hali na yau da rashin kula da ko in kula nawa, sai ya sa na jawo na yi sanadiyyar rasuwar 'yar shi wannan Ahmad ɗin da ya min wannan abu. Dama Hausawa sun ce abin da ka aikata shi za a yi maka. Na yi nadama kuma ina roƙon Allah ya yafe min. Sannan a ƙarshe ina kira ga 'yan uwana likitoci da don Allah su tsaya su lura da aikinsu, su mai da hankali, su yi abin da ya kamata.
Tsaya ki san tsarina, rai dai sun daɗe gun zargina, kar ki bari zuciyata ta yi kuna, don kota yau na kawo miki kaina. Tsaya tsaya ki san kalmata ki saurare ni ma sasanta.
Hankali wacce ta matan Kano da kyau ga tsada.
Mai son ka ai ba zai marowa ba, mai arziki ba zai magori ba, mai zuciya ba zai fiye raki ba. Mun ta yi na so ne za na siya ba zan rage ba komai tsada.
Ba zan tsaya ba ni dai barbi na tsare shigar ka ce ban gane ba.
Na nufin gabatar miki kaina ni garkuwa ba ko ne ba.
Matan Kano da kyau ga tsada ya audigar da ta shakaɗa. Ko fure a sabon huda. Kayan Kano kuna burge ni daɗin zance kamar wasu suna.
Na zuci ke damuna ya ingizo ni ban shirya ba.
Shin me kake nufi? Baka shirya ba fiɗi zancen ka ni ban gane ba.
Kwarjini kike mun na lura tsoro garin kamar wata fara da kin fice kamar in kai bara. Na kasa bayyana miki sirri na tsabga ta sanki kullum fyaɗa.
Ba zan aminta ba, hujja ba maza su kan yi so ba su ba.
Harshe da zuciya ta sun yarda ni da ke ba ni so ban kosa ba.
Zance na rai ba zan gane ba dan zuciya ba za ta yi murya ba, ba zai gwado a mizani ba. Mafi yawan kalaman wake na saba zuciya ya zan yarda.
Mai gaskiya ba zai shakka ba, mai son gani ba zai kosa ba, mai kin zuma ba zai lasa ba. Zancen da na faɗa ban sauya ba, ki leƙa zuciya ta kya yarda.
Ba ni dariya ban shirya ba, ba zai yi zuciya in leƙa ba.
In dai ba zai yi zuci ki leƙa ba, duba idanuwa ban ɓoye ba.
So na aminta ka sharɗi amma ƙofar gidanka ni sun kulle ma. Ba za ka ƙara aure ba na ce ma. In dai da so ba za ka ki wannan ba ga kore a ta so na na yarda.
Na A ta zancen ki zuciya ta karɓa.